Abin da za ka je da ₦5,000 ka siya, yanzu in ka je da ₦2,000 ma za ka siye shi. Kaga ko ai ƙasa alhamdulillah ta ɗauko hanyar saituwa, domin jam'iyyar APC yanzu ita ce mafita a gurin ɗan Najeriya. Jam'iyyar ADC duk wanda aka tara tsofaffin waɗanda suka riƙe mukamai ne a PDP, tsofaffin wanda suka riƙe mukamai ne a tsohuwar gwamnati, duk abin da aka yi na gallaza al'umma da su aka yi. Ai mu arewacin Najeriya ba abin da za mu ci. Duk abin kai tun da aka fara gwamnati ɗan arewa ma ko Janar Sani Abacha bai yi abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi ba. Domin abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi, mukaman da ya bawa 'yan arewa, ba a taɓa ba ma jihar Kano mukamai irin wannan ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Babban abin da ya kani wannan gidan rediyo mai albarka, muka zo mu gaya wa al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya alkhairin da wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu take yi wa al'umma. Shi isa muka zo muka ce ya kamata mu zo mu gaya wa al'umma alkhairin wannan gwamnati da kuma zaɓe mai gabatowa. Gaba ɗayan mu kwanmu da kwarkwatanmu za mu zaɓi jam'iyyar APC insha Allah.
Amma menene abin faɗa ga al'umma, musamman ma waɗanda suke tsammanin cewa ƙasa za ta dawo daidai, za a saita ta, shigowar Bola Ahmed Tinubu a matsayin
Ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ai ƙasa yanzu ta saitu, ta saitu. Ba mu ce ma ta fara saituwa ba, ta saitu. Domin in ka duba abin da za ka je da ₦5,000 ka siya, yanzu in ka je da ₦2,000 ma za ka siye shi. Kaga ko ai ƙasa alhamdulillah ta ɗauko hanyar saituwa. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma ba abin da za mu ce da Bola Ahmed Tinubu sai godiya, domin ya kyautata al'umma. Komai da ka sani yanzu a sauƙi ake samun shi.
Yaya kake gani kakar zaɓen shekarar 2027, irin wannan tafiyar da ake yi?
Yanzu in tambayi ɗan Najeriya na da wata jam'iyya da zai zaɓa bayan jam'iyyar APC? Ai ba shi da wata jam'iyya da zai zaɓa bayan jam'iyyar APC, domin jam'iyyar APC yanzu ita ce mafita a gurin ɗan Najeriya. Jam'iyyar ADC duk wanda aka tara tsofaffin waɗanda suka riƙe mukamai ne a PDP, tsofaffin wanda suka riƙe mukamai ne a tsohuwar gwamnati, duk abin da aka yi na gallaza al'umma da su aka yi, duk da su aka yi.
Kamar ta Bola Ahmed Tinubu ya yi PDP, ya yi ACN, ya sannan ya zo ya
Warai kuwa, inda wannan jam'iyyu da ya baka ga ya zama alkhairi ba, ba gashi ya zama shugaban kasa ba. Ai da baya kyautatawa al'umma da bai zama ba. Alkhairinsa ne yasa ya zama shugaban kasa, kuma alkhairinsa ne yasa za a ƙara zaɓarsa 2027 insha Allah.
Wai me yayi wa al'umma da kake magana?
A'a, ai mu arewacin Najeriya ba abin da za mu ci. Duk abin kai tun da aka fara gwamnati ɗan arewa ma ko Janar Sani Abacha bai yi abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi ba. Domin abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi, mukaman da ya bawa 'yan arewa, ba a taɓa ba ma jihar Kano mukamai irin wannan ba. Bare ma a ce arewa, jihar Kano da muke ciki ba a taɓa bata mukaman da aka bata da suke da shugaban ƙasa wanda ya bata muke zaune yanzu suke ba mutane alkhairi, suke jawo mutane cikin jam'iyyar APC, ba a taɓa yi ba in ba wannan gwamnatin ba.
Wai al'umma mukamai suke buƙata ko aiki a zahiri?
Ai mukamai in aka bada mukamai ai shine ake taimakawa talaka. A duk wanda aka ba mukami zaka ga sama da mutum 2,000, 1,500, 5,000 suna bayansa. Da me zai taimake su? Da wannan mukami da aka ba su, da shi zai taimake su. Ai mukami alkhairi ne a harkar siyasa.
Iya ku yan jam'iyya kawai yake?
A'a, duk al'ummar Najeriya, duk al'ummar Najeriya ba wanda, sai dai wanda baya gode wa Allah, amma ba wanda baya jin daɗin wannan mulki na Tinubu. Da dai kafin mu zo wannan lokaci an sha wuya, kuma ba da wajensa ba ne ba, gada yayi, amma cikin yardar Allah komai yanzu ana warware shi.
Ai dai APC ce a inda ya gada.
To ai APC ai alkhairi ce, ba abin da bata yi ba a Najeriya na alkhairi. Daman wancan gwamnatin ma tsohuwar gwamnati ai abin da ta ɗauko Abin da ta ɗauko don ta taimaka mutane ne, kuma aka samu matsala, aka samu ba a samu mafita yadda ya kamata ba. Amma a yanzu alhamdulillah, ba abin da zamu ce da Allah ya godiya, ana samun mafita.
Yadda tafiyar jam'iyyar APC ya taso ya zuwa yanzu, Najeriya kowane babban ɗan siyasa za ka gan shi yana son barka haba-haba da wannan jam'iyya.
Su waye a ciki?
Ya kake ganin yadda za ta kasance?
Su waye a ADC? In tambaye ka, su waye a ADC?
Wanda suka ba ku shekarar 2020.
Duk wanda To ba to ai daman da su muka yi APC, amma in ka duba
Daban-daban, ƙuri'un sun rabu, yanzu kuma sun haɗe.
A ba ƙuri'u za su ƙaru, alaji, ƙuri'u za su ƙaru.
Daga ina za ku samu?
Da a inda Allah ya kama mana su a arewa, a nan Allah zai ƙara kama mana ƙuri'u da ma kuɗin baki ɗaya. Ai yanzu aikin da yake ba iya arewan yake ba, ba iya kuɗin yake ba, ko ina da ina Tinubu yana aiki, ana samun alkhairi, za a samu ƙuri'u.
Ana ji fa ɗaya daga cikin jagororin arewa suka yi korafin cewa iya aiki a kudanci ake, ba a iya.
Wannan sarran sai ya faɗa.
Da me za ku zo?
Wallahi wannan sarran sai ya faɗa, sarransa ne, saboda yana so ya shigo APC din ba ofa, shi yasa ya zungure ta. Da yake ta bibiyar shugaban ƙasar, ai bai faɗi wannan abun ba, bai faɗa ba, san ransa ya faɗa. Kuma aiki, wani aiki za a yi wa jihar Kano wanda yanzu tun da aka kafa gwamnatin demokuraɗiyya, wani aiki aka yi wa jihar Kano wanda jihar Kano ta jinjina shi, in ba aikin da Buhari ya ɗauko daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano na titi ba? Sai wannan yanzu da Tinubu zai kawo mana jirgin ƙasa mai electric wanda zai dinga yawo a cikin gari, ana rage cunkoso. Ai babu wani aiki da Tinubu zai kawo a arewa ko kuma wani shugaba ma nan gaba da zai kawo da yake faranta mana rai irin wannan aikin.
Da jirgin ƙasa kenan za ku yi kamfen a shekarar.
Ko ba da jirgin ƙasa ba, duk irin abubuwan da ake na alkhairi kai baka gani ba sai aikin jirgin ƙasa. Idan akan ayyukan Tinubu na zo nan wajen, sai na faɗi aiki guda 40 wanda yake yi a jihar Kano, wasu an kammala su, wasu ana yin su.
A Zamfara, Katsina, Neja, Bauchi da sauran jihohi.
Na'am.
Menene abin faɗa irin wannan jihohin da suke
To shi wannan kasan duk lamari na Ubangiji, in Allah ya kawo abu bayan da za a yi, amma iya ƙoƙari shugaban sojoji na Najeriya yana yi a wannan yankunan. Iya ƙoƙari Bola Ahmed Tinubu yana yi a wannan yankunan. Shi al'amari in Allah ya kashi, babu wanda ya isa ya ce ba zai faru ba. Wannan mu musulmai ne, mun kaddara abin nan daga Ubangiji yake, kuma shi Allah baya barin masifa ta zama a guri. Allah zai yaye mana wannan masifa da ake ciki.
Ba ita gwamnati ba ta da abin da za ta sai
Ai tana yi mana. Yanzu sojoji, yanzu nan ba kwana 3 ma na gani sojoji sun kashe wajen mutum biyar yan kidnapping, ga su nan an kasa police station ana wullawa, wasu da ransu, wasu ba ransu, kuma a nan Zamfara ne. Ai ba abin da zamu ce da Allah sai godiya a nan ɓangaren ma.
Me za ka ga 'yan Najeriya idan sun zaɓi jam'iyyar APC a shekarar 2027? Menene abubuwan da za su
To alhamdulillah, ina ga 'yan Najeriya kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu yanzu ya zo, abubuwan da bamu san da su ba yake kawo mana na alkhairi, kamar harkar sakawa local government kuɗi, kamar abubuwa da yake kawowa wanda za a ce a daina gwamnoni su daina abin da suka ga dama a al'umma, kamar yadda ya kawo yanzu muka ji daɗi. To in Allah da 2027 wannan tsare-tsaren zai tabbata, za a kawo ma waɗanda suka fi wannan, talaka zai samu sauƙin rayuwa kamar yadda yake samu a can baya kafin demokuraɗiyya ta zo, insha Allah.
Menene saƙonka?
Saƙona na ƙarshe ne wa Allah godiya. Ina roƙon shauran 'yan uwa da abokan arziki da masoya, ranar zaɓe in ya zo a fito a zaɓi jam'iyyar APC.
Dala 88.5 FM Asalo.